Tashar Kundin Shahara.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kafa tsauraran sabbin dokoki a kan Musulman da ke ƙasar. Shugaban na ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya baiwa Majalisar Ƙoli ta Malaman Addinin Musulunci a ƙasar Faransa mai suna French Council of the Muslim Faith (FCMF) wa'adin kwanaki 15 da su amince da sabbin tsare-tsaren da ya kafa a kansu.
Ce a ƙasar Hausa. Ina maza mata a jihar mu. Zage dan.
Macron tare da ministan harkokin cikin gidan Faransa Gerald Darmanin sun gana da shugabannin musulmai na Faransa inda suka gindaya musu waɗannan sabbin dokoki tare da ba su wa'adin kwanaki 15 su aiwatar, in kuma ba haka ba zai ɗauki mataki.
Yake zama
Kai ba a zama dakta sai ka yi karatu.
Datta Asalafi shine tattara waɗannan bayanai, inda sabbin dokokin da shugaban na Faransa ya gabatar wa majalisar malaman suka haɗa da:
Ba ka zama mai mulki in babu karatu, ba ka zama.
Na ɗaya, nesanta manufofin addinin Musulunci da siyasar Musulunci a cikin ƙasar Faransa. Na biyu, haramta taimakon ƙasashen musulmai cikin shiga sha'anin siyasar ƙasar Faransa.
Duk wanda ya yi ilimi ya huta don wata rana.
Na uku, haramta bayyana tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci. Na huɗu, haramta karatun addinin Musulunci a gida ko Islamiyya a faɗin ƙasar Faransa.
Kwairo na kira.
Mu kori jahilci a ƙasa.
Na biyar, kowane yaro musulmi za a ba shi wata lambar shaida ƙarƙashin doka. Za a yi amfani da ita don tabbatar da suna zuwa makarantar boko. Iyayen da suka saɓa dokar za su iya fuskantar hukuncin ɗaurin watanni 6 da kuma tara mai yawa.
Mi ilimi al'ummar ƙasar Hausa.
Mu bar zaman banza mai.
Na shida, dokar hukunci mai tsauri ga duk wani musulmi da ya kuskure ya razana jami'an gwamnatin Faransa ta fuskar addinin Musulunci.
Mi jama'ar Arewa, kowa tashi bai zamo
Na bakwai, dokar haramta bayyana sirrin masu zanen ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da za a gano inda suke domin kada a cutar da su.
Wanda ya yi shi bai zamo rago ba.
Misali, an taɓa bayyana sirrin wani Bayahudan malamin makaranta a Faransa mai suna Samuel Paty, wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan an bayyana sirrinsa sai wani shahidi ya je fille kansa a ranar 16 ga watan 10, 2020.
Yanzu komai an bar mu baya, amma na nisa amma.
Kamar yadda Datta Asalafi ya wallafa a shafinsa, sai ya ce, dole ne mu ceto 'ya'yanmu Faransawa daga hannun masu kaifin kishin Musulunci, kamar yadda ministan harkokin cikin gidan Faransa ya shaidawa jaridar Le Figaro ranar Laraba. Majalisar Zartarwar ƙasar Faransa za ta tattauna kan tabbatar da dokar a ranar 9 ga Disamba.
Ta ba su kulawa da su da 'ya'yansu manuwata.
Emmanuel Macron ya bayyana addinin Musulunci a matsayin addinin rikici da tarzoma, kuma ya kare jaridar Charlie Hebdo akan cewa su ci gaba da wallafa zanen ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iyazu billah.
Dan ilimin mu cikin ƙasata, mu gyara mu
To muna fata Allah Ubangiji ya kyauta kuma ya mana maganin dukkan abin da ya fi ƙarfinmu. Amin.
A gyara.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Domin ilimin ƙasar Hausa.
Malami ya wada.